To madalla, bisa al'adar shirin dai mukan zagaya sassa daban-daban na ƙasar nan da ma wasu ƙasashe domin kawo maku rahotannin da suka danganci siyasa. Gare ka, Kabir Hassan Iyatawa.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rage farashin man fetur a ƙasar sakamakon faɗuwar farashin man a kasuwar duniya saboda cutar mashaƙo, wato coronavirus. A wata sanarwa da ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva ya fitar a ranar Laraba, Buhari ya rage farashi ne domin 'yan Najeriya su amfana da faɗuwar farashin a kasuwar duniya. Ministan ya kuma bayar da umarni ga hukumar kula da farashin man ta PPPRA da baiwa kamfanin mai na NNPC da kuma 'yan kasuwa yadda sabon farashin zai kasance. Gwamnonin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya sun ce za su rufe dukkan makarantu a jihohin saboda fargabar cutar coronavirus. Gwamnonin sun ɗauki matakan ne ranar Laraba bayan taron da suka gabatar a jihar Kaduna. Jihohin su ne Kano da Kaduna da Jigawa da Kebbi da Sokoto da Zamfara da kuma Katsina. Gwamna Badaru Abubakar na jihar Jigawa ya shaida wa majiyar mu cewa suna sa ran rufe makarantun ranar Litinin mai zuwa bayan sun tattauna da hukumar shirya jarabawar sakandare da takwararta ta share fagen shiga jami'a, wato JAMB. Za mu tattauna da hukumomin ne domin su ba mu shawara kan yadda za a bullo wa ɗaliban da ke karatun jarabawar JAMB da kuma jarabawar kammala sakandare wacce za a soma a watan Afrilu. Ba ma so a rufe makarantu kuma ya shafi ɗalibai, shi yasa muke son tattauna da waɗannan hukumomi, a cewar Gwamna Badaru. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Spain ta tabbatar da cewa za ta rufe baki ɗayan hotel a ƙasar daga ranar Talata 24 ga watan Maris, yayin da take ci gaba da yaƙi da cutar numfashi, wato coronavirus. Sakamakon hakan ne gwamnatin Birtaniya ta umarci 'yan ƙasar ta da su fice daga Spain ɗin kafin lokacin. A wani bayani, mai magana da yawun ofishin jakadancin Birtaniya ya ce matafiya a Spain su gaggauta tuntuɓar kamfanonin shirye-shiryen tafiya domin su samun damar tafiya. A ƙasar Kenya kuwa, wasu matasa sun yi wani mutum da ake zargi yana ɗauke da cutar mashaƙo, wato coronavirus, duka har ya mutu a kudu maso gabashin Kenya. Shugaban 'yan sanda na yankin Nehemiah Bitok ya tabbatar da al'amarin, amma ya ce kawo yanzu ba a kama ko mutum ɗaya ba. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Maswabeni a gundumar Kwale a yankin gaɓar teku da masu yawon buɗe ido ke yawan ziyarta. Rahotanni sun nuna cewa an yi wa mutumin duka ne da misalin ƙarfe 9 na daren Talata a hanyarsa ta komawa daga mashaya. Kawo yanzu ma'aikatar lafiya ta Kenya ta tabbatar da kamuwar mutum bakwai a ƙasar. Kenya ta sanya tsatsauran matakai kan baƙi kuma ta hana taron mutane don hana yaɗuwar cutar.
To a gaida Kabir Hassan Iyatawa da ya karanto mana labaran siyasa. Wannan kenan, da haka ne kuma sai mu je ga shirin Alkawari Kaya Ne, da fatan za a yi sauraro lafiya.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bayya ba shi.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba nan kuma ba duka za a gane.
A cikin shirin namu na yau za a ji cewa yau ma jirgin wannan shiri yana ci gaba da kai kawo na kurɗawa sassa da yawa da nufin sansanar kamshin tagomashin adashin ayyukan raya ƙasa da mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari, samar, abinda al'umma kan zo da kalaman godiya da jinjina da yaban an gode alata murƙo alaja kwana. Wannan da sauran batutuwa na nan tafi cikin wannan shiri, wanda kamar kullum ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan waye da kan al'umma SA mai turaka. Suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Sakon yayi daɗi bai yi daɗi ba, dan Allah ya min aikin gafara, kasini ɗan aike ne, shi kuma ɗan aiki har kullum baya laifi.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bayya ba shi.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba nan kuma ba duka za a gane.
Yau ma dai kamar kullum, mai sauraro, ina fata tsiya, tsanani, matsi, tsangwama na wannan rayuwa, Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin Al'aminu manzon tsira ba dan halima ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda ba shayin ka din matsayinsa ya Allah. Masana sun daɗe suna faɗin shugaban al'umma shine mai musu hidima, ba haɗama da hambaran hayan ba. Waccan hidima kuma ita ke kankaro girma da mutunci alakorin, ba da ƙarfi ko mazurai ake sayan girma wajen al'umma ba. Mai sauraro, a hakika jihar Katsina tun da Masari zo aka bar haki tare da barin shakuwa ta ƙarancin aika tare da samun lambar digirin girmamawa na yabo kan yadda kullum yake ririta mutane tamkar ƙwaya tsakiyar duwatsu. Domin kullum motsin sa kau da matsi da nufin tsamo tsantsar abin da zai tatse matsaloli ba tare da tsame wani tsagi ba. Kuma gwamna Masari kullum a tsaye yake kyam da kira tsaya a gaskiya, domin akwai lokacin da kowa zai tsaya a gaban Allah ya zakulo duk abin da ya zuba a doron ƙasa.
Irin wannan fatawa wadda ta yi katutu a zuciyar mai girma gwamnan jihar Katsina, Gwamna Aminu Bello Masari, ita ce kullum ke masa zagi da haska masa hanya wajen kaucewa kace kaura zuwa yin abin da ya dace wa mutanen da yake jagoranta. Babu shakka mai sauraro, na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni. Bayani ne da nufin sake baza nagartar jagorancin Masari a faifai, ko ya sake gani kiru da muzu. Kuma karar cewa kasantuwarsa bisa sirrin jagoranci shine silar jin daɗin su ko kwalele. Amma ba don haka ba, a irin wannan yanayi da wasu shugabannin kan yi saba da yin sabadarci, da haka za a bar mutane da tsaba ɗauke garin a basu suna haƙilo. Amma babu shakka a yau ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari, duk garin da ka je, walau da buƙata ko garari na shan iska, za ka iske abin gani da Gwamna Masari ya samar. Saɓani da baya da ake ciriga kan tsibirin da mutane za su gani su faɗa kawai saboda burga da neman girma, wanda mutanen da kansu suke zuwa da kalaman godiya cewa sai yanzu suka san ana mulki, domin su na karkara da ba a damu da su ba, an bar su cikin damuwa da ɗimuwa. Amma da zuwan mai girma Gwamna Masari ce a dawo da bako ya sha kwai, kuma a kwance rigiza a sake shiri, birni da karkara ba wani tawaye ko bori, din na Masari ne shi ke jagoranci. Da haka idan an ba albasa ruwa a baya kuwa mai sauraro. To kun ji dai, wanda ba shakka ba dan Katsina sun ankara tun da fara sun yi tafiyar ruwa da tsarin jagorancin jari hujja na baya ba, da har yanzu mutanen karkara suna cikin karara. Amma da yake an shuka dawa ta fitar da kara, yanzu mai girma Gwamna Masari ya ankara, ya kuma ce a karaɗa ko ina a yi raba daidai kan al'ummar da ake jagoranta.
Sunana Idris Yakubu Ingawa, Kallon Ingawa.
Batu ake na cewa Gwamna Aminu Bello Masari jagorancinsa ya fi na shugabannin baya ta fuskar kula da karkara. Shin me gaskiya al'amari, tun da kai ma ka fito daga yankin mu na karkara?
Ai gaskiya Malam Kabiru, na Bahaushe yana cewa wai in ana sallah ba a magana. Yau ai Malam Kabiru, gaskiya ne, yanzu mutanen karkara yanzu suka san ana mulkin, saboda su a wada abinda ma suke cewa wai gwamnati ta manta da su, dan birni kawai take mulka. Daga ce to me ya sanya kuka faɗa haka? Suka ce to ai su da ba su san ma menene gwamnati ba, kuma ba su san ma menene amfanin gwamnati ba, saboda su ba su ga wani abu wanda suka amfani da gwamnati ba. Malam Kabiru, sai na tambaye su, shin za ku iya gaya min wata hujja wanda kuke ganin cewa eh haka? Ya ce haba yaro, wani tsoho ne Malam Kabiru, abin mamaki tsohon nan kawai sai ya fashe da kuka. Na ce baba ya aka? Ya ce haba yaro, ai wannan gwamna da ka gani Allah saka mai da alkhairi, dan Allah idan ka je birni ga sako ka gaishe man da gwamna. Na ce wani gwamna? Ya ce Gwamna Aminu Bello Masari, gwamnan talakawa kuma jagoran talakawa mai tausayin talaka. Na ce baba me ya sanya haka? Ya ce yaro, a lokacin da na je asibiti na ta Ingawa sai na ga kamar ina Ingila, sai na ga ai da wannan asibitin talaka baya zuwa, kamar ba wata asibitin wanda talaka ke zuwa ba. Na ce me ya sanya? Ya ce an gyara, an yi fenti, an yi kawo kayayyaki. Ya ce kai yaro, ƙarshe ma sai ga na an so maganin kyauta. Na ce to tabbas ni ko zan isar ma da sakonka a wurin mai girma gwamna kuma gwamnan talakawa Malam Kabiru.
Tsohon ya sha mamaki kenan.
Yo ai Malam Kabiru, tsohon nan da ya dinga mamaki yana kuka. Na ce mai baba ka ga kuka? Ya ce yo ai yaro ba a nan ya tsaya ba. Ya ce a banda gyaran asibiti sai ga shi da ƙauyukan mu babu makarantu, yara a ƙarƙashin bishiya suke karatu. Yau ga shi mai girma gwamna ya zo ya gyara mu makarantun mu, ya ƙara mu azuzuwa, sannan ya ɗauko malamai domin ilimin 'ya'yan. Ya ce kai wani abun babaki ma, da ba mu noman rani, amma yanzu ga shi duk wannan girma gwamna ya sa mun zama mun zo muna noman rani, ana ba mu iri da taki. Ya ce kai har da kuɗaɗe ake ba mu domin mu noma mai dogaro da kanmu. Ya ce kai ba kai mamaki ba, ka zo ka iske matasa da ta ce ah to baba in na ga mutane da ya ce to ai da matasan mu sai dai su tafi Lagos neman kuɗi, amma zuwan wannan gwamnati mai girma gwamna sai ga shi yaran mu sun dawo suna noma a gida, suna noman rani, su noman damuna, su yi noman rani. Ya ce to Allah ya saka ma wannan gwamna da alkhairi. Shi abin da ya bashi mamaki Malam Kabiru, ya ce ma ai lokacin da mai girma gwamna ya zo sai ya ga kamar ba gwamna ba. Sai na ce baba saboda me? Sai ya ce to ai gani ne gashi a cikin talakawa tsungurudun gashi ga gwamna. Ya ce bai taɓa gani ba, sai dai ya gani a hoto. Ya ce ah baba, yanzu duk gwamnatin da ke baya ba ta taɓa zuwa ba. Ya ce ah yaro, ko sun zo akwai lokacin da za ka iya zuwa wurin su ne jami'an tsaro sun tsare su da bindigogi. Ya ce kaga bayan da za a yi kaje sai dai ka hanga tun daga nesa ana ture kama yau. Ya ce amma sai ga shiga mai girma gwamna jagoran talakawa. Ya ce wannan abin shi ya ƙara ba shi daɗi. Ya ce yau ga shiga gwamna ya gani. Sai dawa ne shi ai da in ka ga mutum ya matsa kusa da gwamna to sai wanda ke tare da gwamnan ko na kusa da shi. Ya ce amma shi Allah ne da tsari ga shi ga talakawa, yana cikin talakawan nan yana cikin kuma sai in ma ka shi ma baka cewa bari ne. Nace to ai wannan kaɗan kenan daga cikin halayen mai girma gwamna.
Kuma a matsayinka na wanda ya fito daga yankin karamar hukumar Ingawa, ka tabbatar cewa yanzu ne ake kula da mutanen karkara saɓani da baya?
Ha ƙwarai ko Malam Kabiru, ni da na je har ma na shiga lambuna na sha tumatir ga albasa ga komai, duk abin da ka san yanzu ana noma ana kawowa, yanzu yankin ma ana noma shi ana kawo shi Malam Kabiru, wanda da ko babu saboda abubuwa sun riga sun lalace, idan din ma sun kai ba a yasa ko makamantan haka.
Da kayan lambu yanzu ba sai mun fita wani wuri ba mun je mun so kayan lambu. Na ga cewa ya kamata muna da ƙungiya ta Sabon Layi mai suna Zumunta Cooperative Multipurpose Sabon Layi. A dalilin haka ne muka yi amfani da wannan damai, Malam Kabiru, yanzu haka shirye-shiryen mu sun yi nisa ta tallafa ma 'ya'yan talakawa waɗanda ba su iya yin uniform ko littattafai na zuwa makaranta, wasu kuma marayu ne ma mahaifansu sun riga sun rasu. Wannan ƙungiya yanzu haka tana nan tana ɗinka ma yara uniform. In an dawo hutun nan da za a dawo, za su gaba da ba da wa'annan littattafai da kuma uniform